Abin na kan zurfafa, da hawaye cikin ido zafafa, na rasa inda zan bi kurfa kurfa. Yaya zan yau su gane manufata, sun ki su gane furcin bakina. In na tuno abin kamar zane kuka, na yi tsalle kaɗan na faɗa kan sarƙa. Daga zarar uwar gida ta fita wanka, sai kuma zuciya ta ɗora na shakka. Na gaza juriya tunani na harka, ka ji kiran ruwa a marka marka. Da na sani gashi ina kuka, na wuce gona na je titi shuka. Na rasa me ya kai barewa har garka, ban aune ba na shige zafin rana. Wayyo na wahalta ba zan ƙara ba, ban yi zaton irin hakan kan kaina ba. Matata tana gidansu nake duba, ni kuwa zuciya ta ban dannewa ba. Ka san zane in ta da muje ɗan ba, ba mafita gare ni yanzu nake duba. Na yi ta sake-sake ban yanke ba, sai da na rarraba na miƙe ƙafa.
A cikin Christian Bible akwai gurare da dama da suke magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali, idan ka karanta Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14, ayat tana magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi Isa yake faɗa da harshensa mai albarka a cikin wannan ayas. Yana ce da sahabbansa, "I have yet many things to say unto you." Ya ce ina da abubuwa da yawa da nake so in gaya muku. But you cannot buy them now. Ya ce amma yanzu ba za ku iya riƙe su ba. Ma'ana ba za ku iya kiyaye su ba. However, ya ce ko da yake that when he the spirit of truth is come, amma idan wannan amintaccen ruhin na gaskiya ya zo, for he will guide you into all the truth. Ya ce shi ne wanda zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya ga baki ɗayanta. For he shall not speak of himself. Ya ce shi in ya zo ba zai magana a kan son zuciyarsa ba, which means Annabi Isa yana nufin wa ma yantiqu anil hawa. Ya ce all that he shall speak, abin da ya jiyo daga Allah shi kawai zai magana a kai, which means in huwa illa wahayin yuha. Ya ce for he will receive some information about me. Zai karɓi wasu labarai a game da ni daga Allah. Kuma wannan ya faru a cikin Alƙur'ani gurare da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na gaskiyar rayuwa ta Annabi Isa da ya yi akan doron ƙasa. For he will glorify me. Ice zai darajanta ni shi man albarka. For he will show you things to come. Zai nuna muku wasu abubuwa kafin afkuwarsu. Da Annabi yayi wannan, ya ba da labarin abubuwan da za su faru a duniya kafin tashin alkiyama gaba ɗaya. Sannan Annabi Isa ya ce for he will show you the judgment come. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai ba ku labari, zai nuna muku hukunce-hukuncen da za a yi a ranar alkiyama. Wannan aya da take cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14 tana magana ne akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin duk siffofinsa ne a ƙunshi a ciki, kamar yadda Annabi Isa ya faɗa, duk abin da ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi.
Na baka, Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya.
Kai ma na baka, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin.
Ku gaggawar janyewa tun kafin maganar ta fita jama'a su ji su yi mata tofin alatsi ne.
Ke da jama'ar duniyan nan gaba ɗaya za su gama taruwa su yi mana tofin alatsi ne, wallahi ba za mu janye ba, sai dai in wahayi aka saukar akan ya haramta a addinin musulunci.
Ba inda ba zan shiga ba akan in ga na watsar da al'amarin a auren nan.
Ba abin da zai hana ba za a yi wannan auren ba.
Kwarai kuwa.
Confusion, commotion, crisis prevail in two homes, all because of a decision. Two friends make a decision to exchange their daughters in marriage.
Ka yi haƙuri, wannan ƴattawa in baka ita ka aura.
Kai ma sai ka aure tawa.
Each one marries the other's daughter to save their face.
Ga kuɗin dai kamar uba da ya. Amma hakan ba zai sa ka kyafa ruwan idon ka shiga ɗakin ta ranar kwanan.
Ya ke so me?
Their wives become uncomfortable with the decision and turns their homes into a battlefield. Ladan Aure.
Ladan aure an bani na yi godewa. Ladan aure ga mai rabo sa'a.
Ladan aure na ba da ya ta ciki na. Komai ma ya faru kin ji ƙarshen zance.
Ladan aure ka ba da ya ta cikinka. Kuma ya faru karkace da ni ga zance.
Ke uwar gida matso, zance nake miki, zance na waƙar kiki.
Me za ka ce da ni? Aure ne kake nufi, yanzu ka yi mallaki. Da za ka ji zance na da ka bani takarda, in tafiya ta za ya fi.
A'a ki dakata, a'a ki dakata, haƙuri Allah ya ce.
Kowa ya koma gidan uban shi, nan gidan ubana ne.
Ka koma, idan na dawo daga aiki zan ɗauki matarka in mayar ma.
Idan ka kawo ta kai ma sai ka tafi da Nafisa.
Maza ba za mu kusan wani abu kunya ba.
Mai Movies presents Ladan Aure.
Dole sai kin zauna.
Bai zama dole ba. Yarinya ta ce ba ta so. Dole ne sai an aura mata sa'ar babanta?
Na zaɓi zaman aure kuma ina son miji.
Kin amince ki auri Abba Nafi, mutumin da a kullum kike kiran shi da sunan uba?
Ta fuska ce za ta iya.
Ta Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
Akan me?
Ladan Aure, story by Imrana S.I. Ashir, screenplay by Yakubu M. Kumo, produced by Abdulaziz and Small. Assistant Directors Sadiq N. Mafia and Alfazazi Muhammad, and directed by the Whiskey Director, Ali Nuhu. Ladan Aure.
Wallahi, na yi da na sanin ka da mijina yayi.
Ke, saurara mun haka, ba na son hauka da shirin.
Ba da kai nake son magana ba, da mijina nake son in yi magana.
Ba zai yiwu a matsayinki na sarakata ba, zamana kina faɗa.
Na ce kai mun shiru.
A haifi wannan iyar a idonka, kai ka raɗa mata suna ma, amma wai abin kunya yanzu ita za ka mayar matarka.
And Abubakar A.S. Mai movie, Ladan Aure.
Ta kashe mu.
Ruwan zafi fa kika zuba mu.
To ai kin riga kin dafa ne.
Who beats who in the game? Find out in Ladan Aure, coming soon.
Tun yaushe kuke Allah isa akan maza? Da Allah isan ku tana kama maza, da tuni maza sun kare. Mutanen da kuke yarda da kaddara cewar ku Allah ya halicce ku ya ba mu ku domin mu huta, in mun gama mu aje ku a gefe.
Ɗanki ya siyi karuwa naira miliyan 2, ya ‘yanta ta kuma ya sa ta yi idda, ya sai kayan aure, ya biya sadaki. Gobe karuwai za su ɗaura musu aure.
La kai karuwan zaka aura da mutuncinka.
Su ma mata ne.
Ina uwar shagalallin awo.
Mai gidan hayan nan ya dame ni da kuɗin haya. Ni kuma gashi azumi ake. Da ba dan azumi ake ba ai da na bashi ta cin hanci.
Ai karani duniya ta sani ulsa na hana azumi. Ke kuma fa da kike ƙaryar al'ada, hacca kike ba ta tsaya sai kin kai kwana 30.
Ke dai kawai ki saki jiki mu ci gaba da rawar gaban hantsi.
Su ma mata ne.
‘Yar fashi, shaidaniya.
Ba mi da kai da duka ba.
Ya Allah, na roƙe ka Allah ka kamun mafita.
To in ku haka, ina mai tabbatar miki da cewa ki sauke hannunki a ƙirjinki, ki haƙura da cuta, ki shirya mu kama hanyar Legas.
Hausa B, okay, mina ku Hausa. Mana ji Hausa kadan kadan.
Nawa kika sayar da ita a cikin kwana 9?
Me za ka yi da tsofaffin hannu? Ga sababbin hannu nan kala-kala.
Ni ya ba kore ce ban san kowa a Kano ba, an samu motar Katsina a gaya mu.
Cewa aka da ke tasha za a je? Ba tasha za mu je, motar ceto muka samu wacce za ta je arewa. Idan an je can sai a bambance.
Kana nufin gudu za mu ba ga Asiya ba, yanzu mun mata adalci kenan saboda Allah.
To yarki ce ke kadai, ni ma fa yata ce. Tuni gawawwakin duk da suka mutu an riga an yi gaba da su domin su je can a jana'izar su kafin su yi wari.
Shiryawa Umar Kofar Mazo, Suma Mata Ne.
Wani tambari za ka ban zuri'anka da ba su san hawa ba balle sauka?
Wace ce ki? Dan na san dai ba daga sama kika faɗo ba. Dole dole kina da iyaye.
Ka daure kai min rai. Ka yafe min dan Allah.
Za mu ɗauki mataki na shari'a domin mu ƙwato wa kawunanmu 'yancinmu.
Mun zo ne kawai ka ba mu izini domin mu je mu kashe duk wani bayarabe da yake cikin garin nan.
Ni zan kawo ƙarshen karuwancin 'ya'yan Hausawa a jihar Lagos.
Mo ní support yẹn jọ, ọmọbìnrin yẹn gangan ni mo ti get ẹ.
Wallahi ba mu yarda ba, ƙasar nan ɗaya ce, Najeriya ta kowa ce. Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Mu da kanmu za mu je mu kama ta. Mu kama ta da laifin fashi da makami.
Kai bari in gaya maka, a kudu fa muke, a kudu ma a Lagos, a Lagos din ma a Agege. Saboda haka ba inda zan bar gidan nan sai kuɗi na ya cika can.
Ba da umarni Yasin Awal, Suma Mata Ne. Suma Mata Ne.
Tunani me kake? General accountant. Talk now, money dey scratch me. Talk.
Ina tunanin baka da imani.
Haka mutane suke fada. But e don tey wey we dey hear when. You talk about money, talk. Money dey scratch me.
Ranka daɗe, sakatare yana son ganin ka.
Ranka daɗe ga.
Waɗannan baƙi ne kai suke neman ka.
Ni? Malam Aminu.
Sunana Suful Alkasim daga State CID. Muna tuhumanka a bisa laifin kisan Nadiya saboda mummunan ziyarar da ka kai mata a daren jiya. Baka da buƙatar magana, amma za mu baka dama ka ɗauki lauya.
Ranka daɗe ga.
Waɗannan baƙi ne kai suke neman ka.
Ni? Malam Aminu.
Sunana Suful Alkasim daga State CID. Muna tuhumanka a bisa laifin kisan Nadiya.
Saboda mummunan ziyaran da ka kai mata a daren jiya. Baka da buƙatar magana, amma za mu baka dama ka ɗauki lauya.
Ba na buƙatar lauya saboda ni ba ni na kashe ta ba.
Dama mun yi tunanin za ka faɗa haka. Amma wala Allah kai ne ko ba kai ba ne, bincike ne zai gano haka. A Malam Amin, ina son baka shawara domin kada ka yi yunƙurin gudu saboda ba za mu buga maka ankwa ba, don kan mu karkato da hankalin mutane. Idan ku har ka yi yunƙuri na ka gudu, to tabbas ka aikata laifi a saman laifi.
Ba zan yi yunƙurin guduwa ba ne ba, saboda na san ina da gaskiya. Amma wanda zai yi yunƙurin guduwa yana cikin ofis ɗina saboda ina tunanin shi ya kashe ta.
Wa kenan?
Peter.
Jira ne ka zo.
Yes, sir. Hello? Oh, don't worry, my sweetheart. Okay, do you know what? Yau zan cika miki alkawari. Da mun doka. I go even add you more. You know why? Because you dey jangle over me. Na only you dey sweet me. Sweet? Oh, baby, okay, hold on. I will call you back.
Are you Mr. Peter?
Oh, yes.
Shi ne?
Shi ne.
You are under arrest.
What? Accountant.
Ina jin ka.
Oga DPO. Ba ni na kashe ta ba. Find a place in your heart and believe me.
Peter, ko kai ne, ko ba kai ba ne, za mu gani.
Sir, this is not fair. Accountant, you know. Ba ni na kashe ta ba. I never killed even mosquito for my life. How can I kill a human being?
Ka tuna ka bi saurayinta kana karɓan kuɗaɗe a hannun?
Ewo, ewo. I swear, I never collect shishi. Accountant, tell him the truth. Accountant, tell him the truth now.
Peter, to me ya fito da kai cikin daren har ka haɗu da Aminu?
Na fito ne ina komawa sai na gan shi.
Me ya fito da kai? Magana nike yi, me ya fito da kai?
Na fito ya amai ne.
Me ya same ka da za ka yi amai?
Na sha giya da yawa ne.
Yes, sir.
I swear with this hand, I never do anything.
Guy.
I never do anything. This is not fair.
Keep quiet. Get up!
I never enter cell in my life.
Get up!
I can tell it's not fair.
Keep quiet.
What did you do It's not fair.
Za ka yi bayani dalla-dalla.
It's not fair. I can't tell. It's not fair.
Aminu, kada wannan abun ya yaudare ka, ka ɗauka cewa na amince ne na yadda da cewa ba kai ka kashe ta. Domin yatsunka duk sun tabbatar mana sun nuna mana kai ka aikata wannan abu.
Ba ni na kashe ta ba, Inspector.
To me yasa ka gudu?
Na gudu ne saboda kar a ɗaura min. Laifin mai taimun da zan kashe ta.
Amma har ka ga ɗan adam a cikin jini ka gudu, wannan shine imaninka.
Ranka ya daɗe. Wani lokaci fa gudu shine imani. Saboda idan ban gudu ba zan iya ɗaukar laifin da wani ya aikata.
Look, Malam Aminu, watan abin da nake so ka gane, kai kaɗai ne mutumin da ka shiga gida da ita a cikin wannan daren. Har kuka shige cikin ɗakinta, babu wani hanya ko wani waje da wani ya hauro wanda ya zo ya same ta, aka tsinci gawarta a tare da kai. Kana ganin wannan zai iya fidda kai a cikin wannan zargi da muke yi maka?
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Haɗuwa ta fa da ita kenan, laifin mai taimun da zan kashe ta.
To, Wannan shine dai abin da za mu binciko. Muna da hanyoyi da dama na tuhumar mutumin da duk muke neman wani bayani a tattare da shi, da muke son mu gane ko da ya ɓoye mana.
Wallahi ban ɓoye muku komai ba ranka daɗe. Ranar farko da na haɗe ta kuma sai in kashe ta. Laifin mai taimakon.
Ok, Aminu, yanzu ka gaya mun tun daga lokacin farkon haɗuwanku da ita har zuwa lokacin da ka gudu.
Wato gaba ɗaya al'amarin nan ya fara ne daga ranar da mata ta cika kwana 29 da tafiya wankan gida, wato jiya kenan.
Ai amarya ce, ko za ka Musa ne? Allah Allah nake jibin nan ta yi wallahi in dawo na gaji. Dama ka 40 ɗin nan yake da wahala. Wallahi na ma yi ƙoƙari da ban cewa Hajiya ni gaskiya zan koma gida na in ƙarasa wannan wankan ba. To, shikenan. Sai an jima.
Hello?
Sunana Nadiya.
Nadiya kuma.
Ƙwarai kuwa. Amma ai na san ba mamaki kake ba ko?
A shi nake yi mana.
A'a. To me abin mamaki? Abokinka bai gaya maka zai bani lambar ka ba ne?
Bai gaya min ba, ya dai bani wata namba, amma kuma ba wannan namba ba ce.
Glo ɗina kenan. Amma me yasa baka kira ni ba?
Ai dama ba me zan kira ba, sai in har ina da buƙata.
Ni na san kana buƙatar ta. Saboda kusan kwanan ka 40 ba a shagwaɓa ka ba.
To, hasiri na gaya miki?
Ah, ya faɗa min sirrinka, amma ba wannan ba.
Wanne kenan?
Zan gaya maka, amma sai ka zo tukun.
Gaskiya ba zan zo ba.
Ai ko ya kamata ka zo.
Saboda me?
Saboda abubuwan da na tanadar maka.
To ke da ke magana ai baki taɓa gani na baki sanni ba, idan ba miki ba kuma fa.
Ouch. Ai yadda Misbahu ya bayyana min kai, ni na san za ka mun. Saboda haka ina jiran ka sai ka zo.
Tabbi.
Alright.
Shikenan. Bari in shirya in je dai. Ta ganni in ganta dai tukun. Bayan ta gabatar da ni ga ƙawarta, sai ta bani lemu in sha. Ƙawarta ta tafi ta ba mu. Kin san ni fa ban saba da wannan abin naku ba.
Wacce ce harkar tamu?
To ya ke so in ce miki?
Kai dai zan tambaya, me kake son ka ce min?
To gaskiya ni tun da nake a rayuwata ban taɓa yin wata budurwa ban da matata.
Ai har yanzu baka yi budurwa ba, tunda ka ce wai aro ka na yi.
Haka ne fa.
Ina fatan dan Allah ba za ka damu ba, idan mun fita ina son zuwa Fish Park.
Shi kuma yake a can?
Cin kifi wani abu ne da ya zame min jiki, kuma kamar wani joint namu. Duk dare idan ban je ba, sai in ji kamar zan yi zazzaɓi.
To, haka ne. Amma sai dai kuma gaskiya ina gudun kar wani idan sani ya gani.
Kana nufin wani ɗan uwan matarka kenan ko?
Ai matata ba 'yan nan garin bace. Ba ta da kowa kuma a garin nan. Ni kaina kawai aiki ne kawai na garin nan.
In dai haka ne, ai baka da fargaba. Saboda mutanen da suke zuwa gurin ba daga irin duniyar ka suke ba. Kuma ma idan mun je ka ga wanda ka sani, kawai ka min inkiya. Ni kuma zan nuna kamar ban taɓa ganin ka ba, kamar guri ne ya haɗa mu.
Shikenan to.
Ina zuwa, bari fito.
Shikenan sai bata yi kwana ukun ba ta dawo. Tana dawowa sai ta da gida a buɗe ba a rufe ba. Da ta shiga sai ta ji ruwa na tsiyaya a cikin banɗaki. Ko da ta ji ruwa yana tsiyaya a cikin banɗaki sai ta zauna a kan gado don ta huta sakamakon gajiya da ta yi. Tana tsammanin mijinta ne a ciki. Jim kaɗan sai mijinta ya fito tare da wata yarinya suna ɗaure a cikin tawul ɗaya. Tana ganin su sai ta yi zumbur.
Kaga, dakata da ban labarin nan, ba na son ji.
Saboda me?
Ba na son labarin cin amanar mace.
To yanzu da ke ce haka ta faru da ke ba, ya kenan?
Inda ni ce, da yanzu ba na duniyar nan don mutuwa zan yi.
Lallai bari rufe da jaridar nan.
Kunu a maƙota ba ƙanshi yake yi ba. Mahaukaciya kanki ake ji.
Salamu alaikum. Allah ya kai. Kana buƙatar wani abu ne kama?
Ba da ba ko
Okay.
Ya na ga kina rara wata?
Wallahi wata banza ce, ta tsane ni, shi yasa ni ma na tsane ta.
Amma gaskiya abin da kika faɗa gaskiya ne, ban ga wanda na sani ba. Lalle wannan duniyar daban take da duniyar da na saba da ita. Amma me yasa kina harara wata?
Ah, Nadia.
Am na sai aka ana wallahi.
Ya gari? Ya yi. Me yake buƙata ne? Kina buƙata wani abu ne?
A kai da kanka? Kawai ka aiko yara sai in gaya musu.
A to menene sai aka yi miki ai? Haba, Allah.
Haba. To shi kenan. Akwai kifi?
Eh, akwai fresh fish, akwai mana.
To a haɗo min da chips.
Chips.
Kai kana jin yunwa?
Eh, the same abin da kike buƙata shi zai ci.
Okay, same. Okay, ba problem.
Kai. Dama ke kina tsanan mutum.
Wallahi bari kawai Madrid ce ta tsane ni, kuma ka san an ce da tsana gwara a mai da martanin tsana.
Bayan mun gama, sai ta tsaya tana gaisawa da ƙawayenta da kuma abokan hulɗarsa da suka saba haɗuwa a gurin. Suka gama, sai muka shiga mota muka tafi gida.
Ranki daɗe, sanda zuwa, Allah ya baka zuwa.
Malam Musa, bako na zai yi fakin a can gurin, da Allah ka kula da motar kuma a nan zai kwana.
Na'am. To ranki daɗe, to. Allah ya baka zuwa.
Ban tafi da wayar ba, sai na ɗauki wayar na goge lamba ta a ciki. Na ajiye wayar, mai yiwuwa wata za ta taimaka ta yi muku wayar da ta yi amfani. Wallahi ba ni na kashe ta ba, sahun ɓarawo kawai na taka.
A shi wannan Musbahu wanda ka ce shi ne ya haɗa ka da ita. Malam Aminu, kun taɓa samun wani sa'insa ko saɓani tsakaninka kai da shi? Ka san dalili? Dalili shine zai iya yiwuwa ya san wannan abin zai kasance. Wala Allah kuma so yake ɓatar da kai ko ya kawar da kai.
Ƙwarai mun taɓa samun matsala da shi gagaruma kuwa. Saboda da wajen aikinmu ɗaya shine senior accountant. To sai kasance kullum sai ya tafi ya bar da tarin aiki. Sakacin nasa ya kasance ya yi yawa. Tun ina mishi magana yana ƙin ji, wata ran sai nace to bari in gaya wa mai gidanmu. Mai yiwuwa za a ɗan yi mai magana ya gyara. Sanadiyar yadda aka yi aka ɗauke shi daga nan kenan aka canja mai guri, ya ji haushin haka kuma. Domin ya yi tunanin cewa na yi haka ne saboda ina harin kujerarsa.
A wannan ba shine farko da na kama ka da sakaci a wajen aiki ba. Saboda haka ka jira takardar transfer, idan ta zo ka je wata local government ɗin ka haɗu da masu sakaci irin ka, sai ku je ku yi ta sakacin ku.
A ranka ya daɗe.
Kaga bakin alƙalami ya riga ya bushe, ba wata magana da zaka gani.
A ranka daɗe, na kawo ƙara ne ba don komai ba saboda a yi mishi magana ya gyara, ba don a canja mai gurin aiki.
Ai wannan ita ce kaɗai hanyar da za a masa magana ya gyara. Saboda haka ni ba wata magana da na sake cewa.
Shikenan, buƙatar ka ta biya. Yan bakin ciki kawai. Kana tare da mutum, kana zaune da shi tsakaninka da Allah, ashe shi mutum akwai abin da yake ransa. Sai yau ka nuna min kai kai ne.
Kai haƙuri, ba haka ba ne. Wallahi ko kaɗan ba ni da nufin a yi maka wani mummunan abu. Ma'ana ba ni da nufin a ɗage ka daga wannan gurin wallahi.
Ai ni ba za ka burge ni ba sai ka sa an mun transfer a mai da ni lahira.
Wannan shine ka nuna min cewar kai ka cika ɗa, ka cika ɗan baƙin ciki.
Ya kake irin wannan magana? Ni ba ɗan bakin ciki.
Wannan shine ainihin abin da ya faru. Kuma da hakan bata faru ba, wallahi ba za ku kuɓuta a hannunmu ba kai da abokinka.
Haka ne. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Hello?
Hello?
Hakun ƙaraso ne?
Haba Aminu, kai da na zaci zan dawo gida in same ka kuma sai na zo na ga gida a kulle?
Ai na gaya miki dama yau aiki ya min yawa, aiki ne kace kace a gabana yanzu haka.
To shikenan, zan shiga gidan su Maimuna in jira ka.
Eh to shikenan, ba damuwa, ki shiga gidan na take zauna, in na dawo sai in kira.
Sai ka dawo.
Sai na dawo. Iyali na ce ta iso.
Okay. To, abin da nake so Malam Aminu, shawarar da zan ba ku shi wannan ya zame muku ishara. Dan da Allah ya sa ba mu samu Isiyaku Rosi a hannunmu ba, to ban ga yadda za ku iya zare kanku a cikin wannan kes ɗin. Falillahi alhamdu. Yanzu saboda duk 'yan uwa sun zo sun anshi belinku, kuna iya zuwa ku anshi 'yan tarkacenku, ku lallaba ku tafi.
To madalla. Ha ba yalla bai, ai ni yanda na sha dukan nan ai ba zan ƙara ba shi shawara ma cewar ya je wajen wata ba.
Haba. Ni kaina ko ka kira na ai ba zan zo.
Ni wannan da ko da nema ni na ma sake gaya maka.
To alhamdulillah.
Yalla bai, akwai gaskiya.
Ai ya kamata a yi musabaha. A yi musabaha.
Na gode. Saka.
Kowa ya domin kuwa alƙali Zirge ya riga ya zauna.
Alƙalin ƙauye. Alƙalin ƙauye.
Me muke da shi kuma yau a gaggauta gabatar mana da mai tsautsayi domin yau ba jira.
Ana gaba ta man.
Ni alƙali Malam Muhammad Zirke na kashe auren Jummai da Barau.
Ana gafarta malam, na janye karar da na kawo mijina tunda mun sulhunta a gida.
Faƙat.
Ina neman sassauci ya mai shari'a.
An ki ai. Ba ka ce maga takarda? Ina kan hanya dai ko?
Allah gafarta mana. Wanda Allah ya taimake ka lafiya zai yi.
Wai ba ku tashi ba ne?
Ai!
Da ko mu Qur'ani. Da ko mu Qur'ani.
Kwaran kwatsam da kayan kwantsam. Tantance su sai ka yi tsam cikin natsuwarka.
Kotu ta cika.
Kotu ta cika makil, sai dai ba kowa ne zai iya gane hakan ba.
Kana da abincin shekara a gidanka?
A'a, amma karama kallahu ko a yanzu aka je za a tarar da abincin wata 3.
A kai shi a kulle shi a jarin har zuwa zama na gaba.
Alƙalin ƙauye daga kamfanin 1718 Motion Picture Enterprises. Alƙalin ƙauye.
Kin yi min kifaɗi da yawa, kin nemi ki jujjuya al'amura, kin lulluɓa da fatar akuya, ashe kura ce ki.
Saboda mu muka kawo talauci duniya a gidanmu, a ganin ka ba wanda zai iya ban kuɗi da waya ko?
Alƙalin ƙauye.
Rike ni kadda ki bar ni, ƙaunar ki zo zo bani, da na gano ki ko daga nesa ƙaunar ki ne take toya ni. Fata na raina karki guje ni, ya zamke ki haska mini karni, abin da ne a rayuwata na isa zamani ko a gidan ku da na zo a san da ni, abin da ne magana daga zuciya ki amshi soyayya bisa gaskiya.
Batu na ƙauna kai mani taɗi, da na taho a filin shaɗi, kogin zuma da taskar maɗi, ƙarar mota kula sai ɗiɗi, tafi da hannu baki koɗi yake yana tuƙa da soyayya mai garɗi, banda wuri da silalla a kuɗi, riƙe ni kar da ka bar ni a gaskiya.
Albishiri kika bani abin da na so gani kin mini shukar soyayyar ki a rai tuni.
a soyayya, A'a, bani na baka a soyayya ni gangami a soyayya, kai mani taka na yo maka tawa mu bar zulumi.
Ashe kau da batu daga bara da har bana zan so ki kai mizani, to jani jani ki kai na dandali na yorawa na yi juyin tirjiya.
Alƙalin ƙauye, labari da kuma tsara shi Nasiru S. Gwangwazo, shiryawa Muhammad Awal, ba da umarni Mu'azzam Idi Yari.
Ke da waye wannan kuke da faka?
Ni saurayin ƙawarta ne.
To, ka ɗan nema ka ce kai ma ɗan hannu ne.
Alƙalin ƙauye. Alƙalin ƙauye.
Zan iya rayuwa ba farin ciki inda har ke kina tare da ni.
Ban taɓa tsammanin zan samu rayuwata cikin jin daɗi da farin ciki irin haka ba.
Munafukar banza, munafukar wofi.
Ita ce kike tada jijiyar wayarki, kike bakin ciki da ita. To abin da duk za ta ci a cikin gidan nan nawa yake?
Ban taɓa sanin ba ku da hankali ba sai wannan karan.
Dama na gane nufinki. So kike ki ƙwace mun kwana na ko? Saboda na tafi anguwa. To Nafisa ba mutu a anguwa ba, na dawo gida.
Ai mai kaya shi ya san darajar kayansa, ko kuwa?
In dai in zubar da mutunci na ne, to ba zai yiwu ba. Ko me zai faru sai dai faru inda akan wannan ne.
Subhanallah.
Confidence is knowing your value instead of expecting a man's love to provide you with value. She was living happily with her husband, sadly struck by untimely death, which let her life go astray. HNA Production brings forth a story of a desperate woman. Kairat, Kairat.
Kaji banza.
Kada Allah dakata. Ana son munafurci.
Na gani, na gani da idona, na furta kalaman ƙauna, na ce ke ce zaɓi na soyayya. Na sake cikin kalbina, kike mulkin ruhina, jini fata da kashina, kin yi kamu.
A bakina akwai zance mai daɗi.
Kin so na faɗa miki kalmar soyayya.
Na yaba dukkan kalaman baki da kamin suka sani shauki, zan iya yafe kuɗin sadakin auren. Za na kira ka da suna sarki, in siyo maka babban doki da dogarai sai gadin ka domin kar a yi ma damu.
Za na kira ki da mai ɗaki na.
Shin da maraicin da take ciki za ta ci koko da azabar?
Tarayya ta da kai babu abin da zai ja min iyaka bacin rai da matsala.
A'a, masoyi bai taɓa zama matsala ga masoyiyarsa ba.
Me isa biki kira na har gida kin ce na zo na ga kayan Ashir ba?
Ki wannan ai kayan ba wai na Ashir ba ne, kayan ƴaƴa ki ce aka kawo.
Kairat, Kairat, Kairat.
Yawa.
Alkhairi sai Allah. Wata maganar sai mai naira.
Babu wasu kwakwaran shaida da za su tabbatar ma da kotu cewa akwai wata dukiya da Nafisa ta barin mahaifinta.
Kairat. Produced by Nazir Dan Hajiya, co-produced by Musa A.A. Rashid, directed by Ali Kumsak. Kairat, Kairat.
Ko kuka cuce ni.
Kairat, Kairat, Kairat.
UK Entertainment.
Ba na buƙatar in ga kowace ɗaliba da hijabi. Ku yi diresin yadda kuka saba. Domin wannan makaranta makaranta ce ta 'yanci da walwala.
Waccan guje da kuka yi bata gamsar da mu ba. Don haka yanzu muke son za ku je ku musu godiya ta musamman.
Duk abin da zai yi sai ya yi domin sai ya ga bayan mu.
Na samu ƙwarin gwiwa da zan riƙa yaƙar duk wani mugun abu da kike aikatawa a cikin makarantar.
Ya ɗauko ruwan dafa kansa.
Kai, ka gaya wa mutane gaskiya, wannan ba gaskiya kake gaya wa jama'a.
Amma ba ka iya.
Salo, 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 wannan ta wuce, salo, wannan ta wuce, salo,
Ta kun yi ihun gardi kuma ba a ga gardin ba. Kun tada hankalin ɗalibai a cikin hostel. Sajan.
Yan boarding, 'yan boarding.
To tunda na iya wanka kuma na da wanka. Ba mu sai daga cikin tana da maki 20.
Bari in buɗe maganar gaba ɗaya kowa ya neman.
Ƙarya take, abin da ya faru da ita kenan, bari kuma ku gani.
Wallahi ƙarya yake, bai isa ya ce zai ja da ni ba.
Baki da wuta, baki da aljanna, ba abin da zaki yi mu.